Ni ma 'ya ce, littafi na 22. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa, sahabbansa da ma da suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Ni ma 'ya ce na 22. A littafin da ya gabata na 21, wannan littafin shine na kusa da na ƙarshe. Mun dakata ne daidai inda kuka ta fashe da shi tare da aikawa Rahama da zagi tana Allah ya isa, komai ya ƙwace mata, ta rasa ta inda za ta fara waya. Wa za ta buga gida ko ta sanar ma school authority ko dai ta jira har Sister Jana ta dawo? Ko da ke ba za ku gane ba, gaba kaɗan ne. Bedside lamp ta kashe, ta kunna full light tare da kallon jikinta, ashe ta kwance zaren da baby ta ɗaura na saman rigar da shi. Ta samu damar saka hannunta ciki, ko da ta duba boobs nata har nipple ɗinta sun kumbura sai azabar ciwo. Lips nata ma sun yi ja saboda tsotsa da ta sha. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, shi yasa na ɗan wuce, kar ku manta. Kuka ta fashe da shi tare da aikawa Rahama da zagi tana Allah ya isa, komi ya ƙwace mata, ta rasa ta inda za ta fara waya, wa za ta buga ma waya, gida ta sanar ko kuma school authority, ko dai ta jira har Sister Jana ta dawo tukun ta gaya mata. Saboda tsoro da fargaba kasa koma bacci ta har aka fara kiraye-kirayen sallah. Tun daga ranar ta yi deleting number Rahama tare da yin blocking nata a social media site ɗin ta. Ta bar maganar daga ita sai Allah sai kuma Rahama da alƙawarin idan har ta sake shiga sabgarta za ta kai ƙara. Wai gashi bata sake ganin Rahama ba saboda hutu suke yi. A kwana a tashi babu wuya a wurin Allah har sun kammala second semester exams wanda suka je break na 4 weeks. Ita kuma Jana ta kammala karatunta wanda dama shekaru 2 suka yi. Da kuka baby ta rabu da ita za ta wuce, ta ba baby kyaututtuka da dama tare da alkawarin idan Allah ya kawo ta Najeriya za ta neme ta don su gaisa. Ita ma baby ta shiga shirin zuwa gida domin an turo mata kuɗi, ta yi booking flight da zai kai ta Lagos. Kasuwa ta shiga ta yi musu shopping. Daidai gwargwado ta shirya komai yadda ba za su yi yawa ba wurin shiga jirgi. Washe gari tun da wuri ta rufe ɗakin su tare da kai key ɗin wurin da suke ajiyewa, ta nemo taxi da zai ɗauki kayanta suka haɗu da Rahama. Tana son ba baby haƙuri amma babu fuska, haka ta haƙura ta wuce sabis. Dama ita ba zuwa hutu take gida ba, zamanta take. Ko da ta isa airport jirgin da zai ɗauke su bai iso ba, haka ta zauna har aka yi sallah, ta shiga toilet ta ɗauro alwala ta yi sallah tare da sauran soft drink ta sha. Tunda ta zauna da ta ɗaga ido sai su haɗa ido da shi. Kusan sau uku kenan suna haɗa ido, ta rasa wani irin maye ne haka. Da ɗan uban kallon tsiya har aka fara announcing ta tashi ta shiga jirgi. Abun mamaki shi ma jirgin ya shiga yana facing nata, idan sun haɗa ido ta banka mai harara ta ɗauke kai. Sai ya yi murmushi domin haka kawai ya ji ta kwanta mai a zuciya yadda take da natsuwa a gaban shi. Ta yi sallah ta kame gefe guda ba ta da rawan kai. Jirgin suna sauka a Lagos ta haɗa kayanta gefe domin by ƙarfe 3 jirgin da za ta bi zuwa Kano zai tashi. Zama ta gefe tana duba wayarta domin ta kira gida. Ya zo ya yi tsaye a gabanta yana ƙare mata kallo wanda bata san da shi ba ma. Ta kira Hajiya Mariya ne suka gaisa, take ta shaida mata daga suna a Lagos, jirgin da zai tashi zuwa Kano take jira. Fatan alkhairi ta yi mata, ta kira Hajiya Hadiza. Sun jima a kan waya sun sha hiransu. Yana nan tsaye a gabanta yana kallon cute lips ɗinta. Ba ta yadda suke motsawa hankali kamar ba magana take ba. Tana kammala wayar ta ankara da shi ya zuba mata idanuwa, nan take ranta yi mugun ɓaci domin wannan ai iskanci ne. Namiji ya tasa mace a gaba ba muharramin shi ba, gaba ɗaya yana ƙare mata kallo yana wani kashe ido tamkar tsohon maye. Lemun Limca da ke gabanta ta sha tare da watsa mai fuska ta ɗauka. Nan take saurin firgita tare da zaro idanuwa alamar ya tsorata. Cikin halin ko in kula ta ɗauke kanta kamar ba ita ce ta yi wannan aiki aikan ba. Mamaki abun ya bashi sosai domin ya tsani mutum mai wulaƙanta ɗan adam, amma kuma menene shi ya jawa kansa. Handkerchief ya ciro a aljihunsa yana goge face nashi, wayarta ta duba a karo na barkate ta ja wani dogon tsaki domin dai zaman ya ishe ta a wannan jirgin har a lokacin bai iso ba. Wuri ya samu ɗan nesa da ita ya zauna, ai kuwa ta miƙe da sauri. "Na haɗa ki da girman Allah ki zauna mu magana za mu yi don Allah kin ji?" Yana kallon fuskarta. Jin ya ambaci Allah ya sa ta kuma ta zauna amma a takure gefe ɗaya, cause she is not used to such kind of thing. A zauna in public ana magana da namiji, if she is not mistaken this is her second time.
Zuba mata idanuwa ya domin ta mishi ƙwarjini da yawa, ya rasa ta inda zai fara. A kin gane dama. Dan sosa kan shi yayi domin ya rasa mata yadda zai furta kalmar ta inda za ta fahimce shi. Let me start by introduce myself. I am Sadat Abdul Mumin. Mom ɗita 'yar Cotonou ce. While dad na ɗan Najeriya ne, Kebbi State. Presently ina aiki da World Health Organization WHO a Abuja. Finally, I am single. I am single. Wani irin ƙololon baƙin ciki ne ya taso ya tuƙare mata maƙoshinta, domin dai ba ta san uwar da ya tambaye shi duka wannan surutai ba da yake ta zubawa. Ko ina ruwanta da asalin shi oho, kin yi shiru baki ce min komai ba. Wani dogon tsaki ta ja, ta ƙara ja a karo na uku domin ya ishe ta. A tsorace sake zaro manyan idanun shi, irin wannan wace irin mace ce Allah ya haɗa ni da ita yau? Shi da ya san mata na son maza masu kuɗi ko kyawun fuska, amma a wurinta ya ga bambancin zahiri. Kin gane, tun daga ranar da na fara ganin ki kawai na ji ina son ki a haɗina sosai. Please a san me kin ji? A rayuwarta yanzu ta tsani ta a furta mata wata kalma wai so, domin da wannan kalma aka yi amfani times times without number aka cutar da ita. Daga kai ta yi da niyyar mishi masifa, amma suna haɗa idanuwa ta ji wani irin kunya da nauyin shi sun kama ta, domin ba irin mazan da za a kalla a wulaƙanta ba ne. Ƙasa ƙasa ta ce, "Sadat, okay, whatever you call yourself, I am not interested in your biography. Na know you." Narkewa ya yi tare da langwaɓe kai gefe ɗaya. "Really?" Kasa magana ta yi saboda hakan da ya mata kyau sosai. "My queen, ki taimaka min mana don Allah, ina son ki sosai. Na san mom will be happy to hear that na samu mai sona. Kin ga wai baby doll take ce min saboda ni ne last born ɗinta. Baki sani ba, my niece are jealous of me cause of the way she used to take care of me. Shi kuma dad yana biye wa familin shi da suke ganin an nuna mun gata da yawa. Shi ne fa kawai yake son mun aure, ganin ban da standard budurwa, duka 'yan black market ne, kin ga aure ba zai yiwu da su ba." Katse shi ta yi, "Menene black market?" "Ah, village girl, baki san black market ba?" Nodding ta yi, "Okay, do me I do you. Kin gane matan yanzu kuɗi suke so, will mazan kuma na ba su kuɗi in exchange for their body. Kin gane? I'm not saying bana having sex da mace gaske, but ba kowace iri ba, kuma ina using protection." Kunya, takaici, haushi maganganun shi suka bata, ta ƙara jan wata tsaki tana ƙare mai kallo. Ba laifi, yana da kyau irin nashi, sai dai idanuwan shi suka ƙara ƙawata fuskar nashi. Dogo ne sosai da sosai, siriri, fari da shi. Daga ganin jikin shi hutu ya zauna don babu alamar wahala. "Kada ki ji haushi na, I always say the truth. Babu ruwana da ɓoye-ɓoye. So if you want to love me, love me for who I am." Banza ta yi da shi, zuciyarta na taro mata abubuwa da dama game da shi. Ba laifi, she feels square being with him. Baki bani amsa ba fa. "No need for that, my brother, just go your way." Zaro ido ya sake yi. Tana neman zama mai matsala wasa-wasa, yana ganin abun zai zo da ashe ba haka ba, saboda ita fa ya zauna a wannan wurin. Wai din don ta bashi haushi. Shi fa ba fa bai da abun yi ba ne ya zauna. Ziyara ya kai ma na grandparents nashi a Cotonou, yanzu ma wani aiki ne ya kawo shi nan Lagos. "Temptation is not good, my queen. Kada ki wahalar da ni mana. Ko digit naki ne ki bani." "No way," ta ce da sauri. Wayarta na hannunta, bata wani riƙe da kyau ba. Sai dai kawai tana kallon wani gefe ya warce wayar a hannunta. "This is the way," ya furta, fuskar shi ɗauke da murmushin mugunta. Daɗi ya ji da ya ga babu security code. Da sauri ya saka namban nashi tare da yin dialing. Sai call ɗin ya shiga phone nashi. Gudu gudu ya mata saving da "my prince", nashi kuma "my queen". Kamar za ta yi kuka ta shagwaɓe fuska, "Ni dai ka bani phone ɗina." "Have your phone, queen. Kawai idan na kira kada ki ɗauka. Allah sai na yi tracing naki in aiko A ɗauko mun ke. Tsoro ya kama ta sosai, ta shiga zaran idanuwa, hannu ya ɗaga mata. A hankali yake tafiya kamar baya so har ya isa wurin wani bus da aka rubuta Medical Association of Nigeria, aka buɗe mai ya shiga suka ja. Abubuwa da dama suka zo zuciyarta game da shi har jirgin su ya iso, ta tashi suka shiga. Direba ya zo ɗaukan ta, bayan sun gaisa ta shiga sai gida. A guje ta shiga cikin tana jiran Hajiya ta. Naziya, Sara. Ai kuwa sai ga Hajiya ta fito, suka rungumi juna tana murmushi. Kin ga yadda kika shirya kika koma kika shirga kuwa baby? Turo baki ta yi domin ta tsani cewa a kira da ta yi kiba. Kai Hajiya, kin fara ko? A gaskiya na faɗa. Ya karatu, ya hanya? Alhamdulillah. Wai ba kowa ne. Su Naziya da Sara ina suka je? Suna gidan Fa'iza, sun tafi sai yamma za su dawo. Na san ai sharrin Sara ne, saboda ta san yau zan dawo ta wani kwashi yara suka tafi yawo. Sama ta haura ɗakin su ta bar kayanta tsakiyar falo. Mai musu shara da wanke-wanke aka sa ta kwashe ta bita da su ɗakin. Toilet ta faɗa ta sakar ma kanta shawa, wani daɗi da natsuwa take ji yana shigarta. Tana kammalawa ta ɗauro alwala ta gabatar da sallah la'asar, ta fito sanyi da riga, ta sanya riga iya gwiwa mai hannun vest, sai dining table ta cika cikinta tam da delicious na Hajiya. Tana gama ta baje a falo tana ba Hajiya labarin school nasu da yanayin karatun yadda yake da bambanci da na Najeriya, saboda Turawa ke koyar da su komi cikin sauƙi, babu matsi ko wahala. Hajiya ta katse ta, ni dai ba wannan ba, baki samo min suruki ba? Sake turo baki ta, shikenan da mutum ya je school sai ta kula maza samari haka, wai Anti Sadiya da mu da muka yi waya ita ma suruki, Umma ma haka. Gaskiya suka faɗa mana, aure shine mutuncinki. Kin ga Sara har an saka date jiya nan da 4 months, ga Hadiza can zaune ɗakinta cikin rufin asiri kuma tana karatunta. Na ji to. Suka ci gaba da hira, can sai ta ji alamar tsayuwar mota. Ai da gudu ta fita harabar gidan tana cewa ko su Sara ne, a sai Daddy ne. Alhaji Abu, subhanallah, ke menene haka? Har yanzu baki girma ba ko? Sorry Daddy, ina ce fa ko su Naziya ne. Ba sa gidan ne? Sara kawai yawo. Oya, koma ciki ki ɗaura zani. Tare suka shiga, ta haura sama ta ɗauro zani ta dawo suka gaisa, shi ma maganar miji ya mata, ta gimtse fuska kawai wai dama to dama magarib ta gabato, kawai ta haye sama domin ta kira Sara su dawo haka nan. Tare da Anti Fa'iza suka dawo, nan aka sake baje wani sabon hira. Baby sai kallon Naziya take yadda ta ƙara girma da kyau, gashi ta sha ƙananan kitso mai kyau. Ɗaukanta ta yi a laps nata sai kwaramniya take yi. Kayan tsarabarta ta kwaso aka ba kowa nashi, dangin takalma, English wears da kayan wasa na yara. Hajiya ta ce, ya makaranta har da tsaraba, ko suruki na ya sai mana? Gintse fuska ta yi domin ba ta son maganar surukin nan. Ita kam Sara sai tsiya take mata, abun nema ya samu. Mijin Fa'iza ya zo ɗaukar ta suka raka ta domin ta bar yaron gida wurin nan ne ya yi bacci. Gajiya ta yi da hiran ta cicciɓi Naziya da ke bacci zuwa ɗakin su, nan ta bar Sara da Usman a falo suna kallon series Game of Thrones. Wanka ta shiga, tana fitowa ta gabatar da shafa'i da wutiri, ta yi shirin bacci. Lokacin ta cire phone ɗinta da ke caji, aiko miss call ɗin Sada ta gani ba adadi. Kashe wayar ta yi gaba ɗaya ta kwanta abunta. Da safe bayan sun gama breakfast ta yi wa Naziya wanka suka shirya, direba ya ajiye su gidan Hadiza. Saboda tsabar farin ciki ta rasa inda za ta saka baby da Naziya, ta cika su da kayan lashe-lashe aka shiga hiran duniya. Lura ta yi baby na cikin damuwa, ta ce, me ke damun ki wai? Ta kwashe labarin Sada ta bata. Hadiza ta ce, ni kan baby da kin bashi dama, with time zaki so shi ne. Tunda har ke ma kin yaba da natsuwar shi, kuma ke istihara akan lamarin, mu ci gaba da addu'a, duk abin da ya zo da shi in shine alkhairi Allah ya tabbatar. Amin ta ce suka ci gaba da hira tare suka shiga kicin ɗin suka haɗa abincin rana, zuwa azahar suka yi sallah. Da Munir ya dawo sai zolayar baby yake, wai ta yi fresh kamar irin Black Americans ɗin nan. Zuwa dare direba ya dawo ɗaukar su kamar kada su rabu. Ranar Friday suka shirya da Naziya, sai da suka biya gidan Baba Mairo sannan aka wuce da su Kumbotso suka yi kwana 2 sannan suka dawo Kano. Sada ya shiga ya bala'in shiga damuwa matuƙa domin baby ta ki bashi dama, ko kiraye ba ta ɗagawa, ya ganta a WhatsApp ya yi magana ba ta yi reply ba, ƙarshe ta ma blocking nashi. Ya koma wani sukuku da shi baya iya aikin komai, dole ya ɗauko casual leave daga wurin aiki ya dawo gida domin ya samu natsuwa. Ba zai taɓa bari ta kubuce masa ba don ya ga natsuwar yarinyar ya masa. Mom nasu ta rasa gane kanshi 'cause he is not the baby doll he used to be. Mutum Mai fara'a, barkwanci da son mutane ya koma shiru-shiru sai aikin tunani. Ta yi juyin duniya ya faɗa mata abin da ke faruwa da shi, amma babu amsa, domin dai bai san me zai ce da ita ba akan yarinyar da ko sunanta bai sani ba, bare address nata. A wajen meeting ya kira ta kira 'yan uwan shi, domin dai daɗinsu na nan, kuma no nonsense man ne. Baya ɗaukar iskanci da sakaci, yasa bai biye musu. Ko da ta same shi da magana, cewa yayi a ƙyale shi, idan ya gaji zai faɗi damuwar shi, tunda ba yaro ba ne shi. Su ma 'yan uwan nashi da suka zo meeting ɗin ne kawai don bin umarnin mahaifiyansu, amma ba wai don shi ba. Elder brother nasu Saddam ya tambaye shi dalilin damuwar shi. A shagwabe ce, "Dama wata baby ce na haɗu da ita a airport, ina son ta sosai har muka rabu da ita, bata bani address nata ba sai contact ɗinta da na gwada kira. The worst thing, ko na kira ma bata ɗagawa." Ya karkace maganar kamar zai yi kuka. Anti Samira ta fashe da dariya domin sun ɗauka wani serious issue ne ya damu ƙanin nasu, a sai soyayya ce. Saddam ƙara ɗaure fuska yayi domin ran shi ya matuƙar ɓaci. Kawai saboda soyayya za a hana su zuwa aikin su gaban su, su zo wai wai su saurari wannan yaron sha-sha-sha. Mom ɗinsu ta ce, "Alhamdulillah, my baby doll is in love. Ka ce kana kusa zama grandma. Shi in ka ce na kusa zama grandma." Shigewa jikinta yana ɓoye fuska. Saddam ya ce, "Ni kam na tafi ofis, tunda kin gano matsalar ɗan naki sai ki solving tare. Allah ya tsare." Anti Samira ta ce, "Yanzu ta yaya za mu shawo kan matsalar tunda ba ta ɗaukar waya? Shi ne na rasa ganewa. Anti, wai bani da kyau ne ko kyawun hali?" Sadat, you too the like mata da yawa, shi yasa ma ba ta son ka. I swear zan bari, ai ba ni ke son su ba. Seducing ɗina suke yi saboda son kuɗi. Mom ta ce, "Yanzu ka kira ta da layi na muji ko za ta ɗauka." Ai kuwa dama ya riƙe nambanta saboda tsabar kiranta da yake a kullum. Ya yi dialing, daga wurinta ta amsa da sallama a sanye. Mom ta amshi wayar ta saka a handsfree. "How are you, my dear?" "I am fine. Who I am speaking with?" "Sadas mom from Birnin Kebbi. And you, my dear?" Sai da ta yi jim saboda nauyi da kunya da suka rufe ta. Wato da mahaifiyar shi ma ya haɗa ta. "Baby from Kano State na ma." "Allah sarki. Ya parents naki suke?" "Lafiya ƙalau, ma'am. Ki yi haƙuri na kira ki da kaina. Baby doll ɗina ne ya shiga wani hali saboda ke, har ya aje aiki ya dawo gida. Sorry for disturbance, but I have to tell you the truth. My boy loves you so much. Try and give him a chance." "Thank you so much, ma'am, for caring. Insha Allah, I will think over it." Yana lafe jikin mom nashi yana sauraren muryarta kamar busan sarewa. Muryata dai ni da nake basu. "Mom, ki ce ta rinka ɗaukar kirana." "Shikenan, zan ɗauka." Baby dai kashe waya ta yi domin haushi suka bata. Kawowa don wannan kamar wani yaro wai yana son ta shine za ta wani shiga lamarin haɗa kiran hadda ka, ita fa babba ce fa, amma wai za ta zo ta shiga lamarin yara. Tun daga ranar idan ya kira takan ɗauka su gaida sama sama dai su ɗan gaisa. Ya dinga ɗan mata surutu har ta gaji ta kashe. Mom ɗin shi ma na kiranta su ɗan gaisa lokaci zuwa lokaci har ta saba da ita, 'cause she is open minded woman. Wasa wasa har ta cinye satinta 4 na hutu tana shirin komawa school, har lokacin ba bata ba Saudat dama ba, duk yadda ya so Sadat ne ko Sadat dama ba, duk yadda ya so ta bashi address nata ta ƙi yadda, kawai ta faɗa mishi Kwatano take karatu. Shine shirin komawa take yi sosai domin ba ta tunanin za ta sake dawowa hutu sai ta gama, tunda semester 2 ya rage masa. Kafin ta koma sai da ta je Kumbotso ta ƙara kwana 2 sannan ta dawo. Ranar da za ta tafi har da kuma har da koma Iyafa saboda auren Sara da za a yi bata nan. Ta koma school lafiya, da yake ba su fara lecture ba sai an yi placing results. Wanda ya yi passing da shi za a yi proceeding zuwa final level. Yanzu kawai ta koma school lafiya, da yake ba su fara lecture ba sai an yi placing result, wanda ya yi passing da shi za a yi proceeding zuwa final level. Yanzu kawai daga bacci sai ibada da chat. Cikin hikima da wayo sai da Sadat Ya san sunan school ɗin nasu, domin yana da niyyar zuwa a yi ta ta ƙare, idan ba ta son shi kawai ya haƙura, Allah ya bashi wata. Kwana 2 da dawowarsu aka fitar da result nasu, wanda Baby bata da matsala ko ɗaya. Duka course ɗin nasu tun daga first semester har second bata da gyara. Kawai dai ta fara processing na registration da sauran abubuwa. Cikin kwana 2 ta gama, ta amshi course outline da timetable nata. Ranar Sunday aka kawo mata fresh student a matsayin roommate nata, wata yarinya wacce ba za ta wuce 18 years ba, daga Agadas, sunanta Kalisa, ba ta ko jin Hausa, daga Turanci sai yaren su na Agadas. Lafiya lau suke zama, tana putting nata through har aka fara lectures. Ita dai bata sake ganin Rahama ba, ashe ta samu spill over. Sati 2 da komawa ta makaranta sai kiran Sada ya shigo wayarta, wai tana ina? Ta ce tana class, wai ta fito yana cafeteria. Ta ɗauka wasa ne, bata damu ba, ta ci gaba da karatunta. Can ya sake kira, shine fa ta fito ta gan shi zaune ya sanya yadi mai kyau da sheƙi, wanda ya amshi jikin shi har ana ganin farin base da ke a cikin jikin shi. Kujera ta ja ta zauna nesa da shi tare da gaishe shi, ya amsa, idanuwan shi kyam a kanta, domin wata ɗaya kenan cur da haɗuwa bai sake ganin ta ba sai yau. "Ya karatu?" ya ce da ita a sanye. "Alhamdulillah, ya aiki?" "Da sauƙi, gani na zo ganin matata." Ta ce kawai. "Baby, dan Allah ki bani dama mana, na azabta akan sonki. Kin san bana da ba ni na ɗaura wa kaina ba, amma kina wahalar da zuciyata." "Sadat, ni ban wahalar da kai ba, shi yasa tun a farko na so ka fahimce ni, amma ka kasa." "Ok, kina nufin in yi haƙuri kenan?" "Eh," ta ce a taƙaice. "Zan yi haƙuri, amma sai kin faɗa mun dalilin da yasa ba kya sona." Hawaye suka wanke mata fuska. "Sadat, ba wai bana son ka ba ne. Idan na faɗa maka labari na, wallahi sai ka tsane ni, tsana mai tsanani wanda zai daƙushe son nan a cikin zuciyarka. Kin gane? Feel free and tell me everything. Insha Allah zan fahimta kuma zan saka ki kuma ba zai saka na tsane ki ba." Ta ɗauki lokaci mai tsayi tana kallon shi cikin ido, ta rumtsa ido ta buɗe, wasu hawaye masu zafi suka sake zubo mata. Nan take ta yi ƙarfin hali ta fara bashi labarinta tun daga tasowa a gidan karuwai har wahalhalun da ta sha na rayuwa. Zuwan zamanta a Lagos har ta gane gaskiya, mutuwar yaya malam har zuwa dawowanta Kano cikin da ta yi, mutuwar Ammi, haihuwarta da auren da aka zo za a mata da yaya ɗan Gusau. Zaro ido yana share hawaye domin wani irin tausayinta yake ji yana shigar shi, yana imagining yadda ɗan adam zuwa zai dinga shan wahalar rayuwa har zai rinka faɗawa wasu harkoki da yawa. Share mata hawaye ta yayi hannun shi har ta samu natsuwa, ya riƙo hannunta duka biyu ya saita kanshi. "Kin gane ko baby, wannan ba matsala ba ce, domin ke ma ya ce kamar kowa. Abubuwan da suka faru is part of your destiny. Babu wanda ya isa ya canza haka. Ki gode wa Allah da ya baki ikon cinye wannan jarabawa har kika fara samun sauyin rayuwa, which I believe zai daure har abada insha Allah. Ina tare da ke, ba zan taɓa juya miki baya ba, ko ke nike so, and nothing can change that." Kamin na ta yi ci gaba da yi har ta sake ta runtse suka taɓa hira, ya ce ta shiga masjid ta yi sallah, an jima zai dawo su tafi gidan grandparents nashi ta gaishe da su. Godiya ta mishi ta wuce hostel, yana ta kallon ta ta shige, sai tausayinta yake koma. Bai ga laifinta ba da ta ki amincewa da shi a karo na farko, don wannan labarin nata bai kamata ta kula wani namiji ba don gudun tonon silili. Godiya ta mishi. Wanka ta fara yi tana jin wani natsuwa da nishaɗi, ta yi sallah, ta jima tana addu'o'i kafin ta kammala, ta ci abinci ta kwanta. Sai ƙarfe 4:30 ta farka, a gurguje ta watsa ruwa ta yi sallah saboda lectures da suke da shi. Tana isa venue ɗin lecture ɗin ya hana ta shiga, dole ta window ta tsaya har ya gabatar ya dawo hostel. Ta dawo hostel. A ran ƙarfe 8 ta yi wanka cikin riga da cikin na atamfa mai kyau, ta saka hijab madaidaici, ta ɗauko phone nata saboda Sadat ya iso. Ko da ta isa wurin motar, yana sanye da ƙananan kaya, ya ƙara kyau sosai. Ta shiga siyasa yaba kwalliyan da yake yana zolayar ta, wai amarya suka iso gidan. Irin gidajen gargajiyan nan ne na sarauta, amma komai na ciki na zamani ne. Suka zauna a wani sitting room Mai kyau da tsari har grandma nashi ta fito, wacce ta manyanta sosai, suka gaisa tana sanya ma baby albarka da fatan alkhairi. Daga bisani uncles da aunties nashi suna ta shigowa ganin baby ana gaisawa har suka gama shigowa, sannan suka nufi part ɗin grandpa nashi wanda yana riƙe da wani traditional little. Bayan sun gaisa, ya ce Sadar ya musu bayanin komi game da baby, wanda wannan ba matsala ba ne a ɓangaren su, amma ba su san gefen dad nashi ba tunda ba Bahaushe ne ba ko zai amince. Sun yi assuring nata komai zai zo da sauƙi idan har tana son Sadat kuma ta amince da shi, za su tsaya musu har a yi komai lafiya. Godiya ta yi musu da za su tafi, aka haɗa mata 19 na arziki aka ajiye ta a makaranta. Ba ta yi baccin kirki ba, tana tunanin maganganun grandparents nashi domin ta ga alamar akwai matsala, maybe ma sun fara magana da dad ne ko oho. Tashi ta yi ta gabatar da sallatul istihara, sannan ta samu bacci mai cike da munanan mafarkai barkatai na ban tsoro da sauransu. Ƙurungus kan ɓera, mu haɗu a page na ƙarshe. Ai kai episode na ƙarshe. Tsakiyar dare ne fa, kar ku dinga magana da yawa fa. Ƙarfe 8 na dare ne. To,